Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. To akwai wata rigingimu mai zamanto da ta taso wai tsakanin Maraɗi, Tawa. To wannan ya kamata ya zamanto ni ma na ce wani abu aka yi. Tunda ya zamanto kamar matsalar zamanto ana son kashe ta, kuma wasu suna zamanto duk za su tada ta. Sai yanzu kai ɗan Nijar ya zamanto ɗan Tawa za ka ce ka zagi ɗan Maraɗi, ɗan Maraɗi ka ce za ka zagi ɗan Tawa. To me riba? A ƙarshe me riba? Wato kenan ɗan Nijar ma a ce an ganin share ɗan Nijar, wallahi tona asiri ne. Tona asiri ne kawai shi ne. Kuma ya kamata ya zamanto da cewa duk wanda sai zamanto ɗan gwagwarmaya zamanto kuna faɗi a shi. Eh, duk wanda ya san shi na gwagwarmaya domin ƙasar shi, domin ayyuka. To mu tuna cewa da zamanto ba 'yan jihar mu ne kaɗai ke kallon mu ba haka ne. Duka Nijar ce ke kallon mu. To kun gani. Kada ku dibi cewa da yawancin followers da ke kallo, ko followers 1000 kai kallon ka. Yanzu mutum 1000 idan suka yi tsaye gaban ka, za ka iya tura musu zagi? Wallahi ba za ka iya ba. Ka faɗa musu magana ƙwarai ma ba za ka iya ba wani. Wani bai iya ma magana en face a tarsan ma mutum 1000 a ce ka baka micro kai magana gaban su. Ka ma faɗi alheri ma wani bai iya ba. Bai taɓa yi ba. To sai ga wasu masu duba bai mutane ya su. To kaga cikin duba ne baka san me baka ba. Eh, to haka ne. Akwai wani wanda zaman za ka ci mutum, za ka ci mutunci. Wani da ka gane shi wallahi ka ji nauyi. Kun gani ko? To mu zan tuna irin wannan. Allah Ubangiji shi datar da mu. Kuma ya zamanto idan zuciya da gaza kusa zuciya ba ƙashi ke gare ta ba. Idan ya zamanto aka ga wani ya wannan abu, wannan wanda ya wannan abu kawai a mai raddi. Eh, a daina kiran kawai ya zamanto ƙabila ko jihohi ko sauransu. Wannan wanda ya abun a mai raddi in ba a ƙyale shi. Amma ma ƙyale shi ya fi. Tun da yau inda ya zamanto ba a reply, ba a yin comment. Ya zamanto da bai wani ko. Allah da ya datar da mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma kira gare ku 'yan gwagwarmaya kuma wannan abu fa piège ne. Eh, kamar kuna nan kuna ɓata ya zamanto kuna ɓata combat kuwa da kun kai shekara da shekaru kuna nan gayi a kan ƙasar ku. Est-ce que gane? Sai kenan yanzu kun ga ku ga za ku nuna mu cewa da ba ku iya jagorantar al'umma ba. A zan ga région ne ɗaya kuka iya jagoranta. Eh, ku 'yan gwagwarmaya kuma da ku yake. To kuma duk shi ku ɗan gwagwarmaya Nijar ce suke ma aiki. Ba wai jihar shi ba. To kun gani ko? Kenan ku kun zan shugaba cikin compte ɗinku. Kowa yana abonné da ku. Ko ɗan wani jiha shi na abonné da ku. Eh, Allah Ubangiji shi kiyaye mu da faɗa cikin kuskure kuma ya kiyaye mu da faɗa cikin piège da ya zamanto da zai ɓata mana image ɗinmu, abin da ya zamanto bai taka kara ya karya ba. Shi tozarta mu kuma shi tozarta ya zamanto zamantakewar mu. Allah shi kare mu, Allah ba mu zaman lafiya cikin ƙasar mu Nijar. Nijar ɗin nan muna cikin halin matsaloli daban-daban. Kirana da 'yan Nijar shine cewa mu mai da hankali wa ƙasar mu. Da yara da manya da lattijawa mu mai da hankali wa ƙasar mu. 'Yan Nijar muna da matsalar mu sanin mecece ƙasar mu ma. Ba ruwan mu da siyasa, ba ruwan mu da sanin mecece ƙasa, me ƙasa take ciki. Wannan tun an faro shi tun daga kakannin kakannin mu. Da zarar zamanto su iya zamanto abin da suke fata a cikin ƙasa su ci su ƙoshi kawai. Bai da iyaka ciki. To ba can da ake ba. Kowa yana son ya san cewa mecece ƙasar shi. Shi ne kamata duk wani ɗan Nijar ya zamanto mu yanzu generation mu, mu yanzu duk wani ɗan Nijar ya zamanto mu mai da hankali mu gaskiya. Ɗiyan mu in suka taso mu nuna musu cewa shi ce ƙasar mu. A ƙasashen waje da dama yaro ma wasu bai hita, ɗayan sun ka ci gaba ƙasashen waje, yaro bai hita wurin biɗa, shi ya san mace ce ƙasar shi. Shi ya san akwai ƙasashen da maza shi ai ma yaro formation ta soji na bar shi ta wurin biɗa. Shi an nuna mai wace ce ƙasar ka, menene ƙasa, menene son ƙasar ka, menene ƙasa. Menene ƙasar ka take ciki, wani arziki, wani cikas, wani talauci ƙasar ka take fama da wani barazana. Sannan a bar yaro shi ta biɗa. Haka ne tsari, wani tsarin wasu ƙasashe. Kun ga yanzu lokaci ne zamanto wanda zamanto ɗan Nijar ya samu dama ta faɗi da baki kalamai masu kyau. Zuwa da zamanto inda ake son gyara a gyara, kuma inda ka ga an gyara a yaba. Wannan 'yanci ne zamanto wanda duk ɗan Nijar ya kamata ya mai da hankali cikin wanga 'yanci zamanto shi san mecece ake, menene ake ciki. Kada mu zamanto kakannin kakanninmu. Wanda zamanto iya ana amfani da su ne don jefa ƙuri'a kawai. Da sun jefa ƙuri'a a maishe su daji a'a. To ɗan Nijar ya kamata ka sa ma kanka da cewa duk inda za a yi fa a dama da kai.
Shine wanda kuke ganin suna mulkin nan, wata rana cikin ire-irenmu na za a samu suna mulki. Wanda kuke ganin sun zan lattiza nan, ire-irenmu ne. Yanzu ku ganin sun ɗauki lattiza, dole ne kuma mun ba su girma. Mu da kuke gani in rai ya aya kwana tashi yau, gobe mu ne lattiza. Ku babu komai cikin kanmu, ɗiyanmu wanda za su taso ba su san zage mu ba saboda mai girman mu. Wannan da kuke gani yanzu gaban mu, wanda duk da suke ba mu san zage su ba. Sun yi lokacin da zamanto suke kawo mu muna yara. Sun gane? To dole ne ya zamanto ɗan Nijar kamar da hankali. Mu gyara safiyar mu don mu da can mai kyau. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wato jama'a, kun san cewa shekaran jiya ƙungiyar NATO su yi wani taro inda suka zauna suke tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa, musamman yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha, da kuma yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Wato abin da yasa suka yi wannan taron shine shugaban ƙasar Amurka so ne yake ƙasashen ƙungiyar NATO su zo su kama mishi domin su je su tarwasa ƙasar Iran, wanda mun san cewa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Su kuma waɗannan ƙasashen Turawan so ne suke shugaban ƙasar Amurka ya zo ya kama musu domin su farmaki ƙasar Rasha. Saboda kun ga cewa cikin kwana biyun nan ƙasar Rasha tana ci gaba da kai munanan hare-hare a cikin ƙasar Ukraine, wanda bata taɓa kai su ba tun lokacin da aka fara wannan yaƙi. Sannan kuma abin da ke anje a cikin wannan hare-hare na ƙasar Rasha shine akwai wani gari da ake kira Odessa. Odessa kuma yawancin tattalin arzikin ƙasar Ukraine a nan ne yake. Kuma yawancin kuɗaɗen da ƙasashen Turawa suke ba da, jirage, kuɗaɗe, menene, duk suken da suke ba da a cikin wannan garin ne suke ga cewa idan Allah ya sa an kawo ƙarshen wannan yaƙin, to cikin wannan garin ne za su je su hidda duk wani kuɗaɗen da suka bayar ga ƙasar Ukraine. To wannan garin kuma yanzu ƙasar Rasha shine ta nufa, shine take so ta ƙwace. Shi yasa su waɗancan Turawan ba sa son ƙasar Rasha ta ƙwace wannan wuri, saboda muddin ƙasar Rasha ta yi nasara ta ƙwace wannan wurin, to kashin su ya bushe. Wato duk wani kuɗaɗen da suka ba ƙasar Ukraine da duk waɗansu jiragen da suka ba, duk wani suken da suka ba da ya tashi a banza. Shi kuma shugaban ƙasar Amurka so yake ƙungiyar NATO ta zo ta kama mishi domin a je a farmaki ƙasar Iran, domin a samu a buɗe wannan hanyar da ake kira Detroit Hormuz. Saboda a duk lokacin da ƙasar Iran ta rufe wannan hanyar, jiragen man fetur ba sa wucewa, to duk duniya kowa sai ya ji a jikinsa, musamman ƙasar Amurka. Saboda al'ummar ƙasar Amurka suna nan suna ta kuwa, suna ta cewa mai ya yi tsada, kuma suna ta kuka ga shugaban ƙasar Amurka cewa shi na ya jawo musu duk wannan abin da yake shirin faru. Kenan tun yanzu kawunan waɗannan mutanen ya fara rarrabuwa. Shi yasa nake gaya muku cewa wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasar Isra'ila da Amurka da kuma ƙasar Iran, ƙungiyar NATO tana ciki. Amma yanzu dai ƙasar Rasha tana ci gaba da kai manyan-manyan hare-hare a cikin ƙasar Ukraine, wanda yau ma har gobe har shi ma akan su ne ake na ana ta magana. Saboda Turawa, ƙungiyar NATO da ɗai tun da aka fara wannan yaƙin bata taɓa ganin irin masifar da ake nan ga yi ma ƙasar Ukraine. Wato a nan take kuma sai aka hango ƙasar China ta nuno wani faifan bidiyo inda ta tara jirage manya-manya masu ɗaukan kaya wajen jirgi 20, tana sa air defense, air defense cikin waɗannan jiragen, tana sa makamman yaƙi, tana ta tura mutane a cikin waɗannan jiragen. Sai dai ƙasar China inda ta yaudara mutane shine bata bayyana ina ne za ta kai waɗannan makamman, ina ne za ta kai waɗannan kayan. Shi yasa yanzu ƙungiyar NATO da ƙasar Amurka hankalinsu ya tashi. Shin suna ta tunani ƙasar China za ta zo ne ta kama ma ƙasar Iran, ko kuma ƙasar China za ta je ne ta kama ma ƙasar Rasha, ko kuma ƙasar China tana so ne ta farmaki ƙasar Taiwan? Yanzu dai ita ƙasar China ta bar mutane a cikin confusion, babu wanda ya san ina ne ƙasar China ta nufa da waɗannan kayan. Jirgi 20 cike da kaya, wato déploiement rapide kenan, wanda abubuwa ne wanda da an ga ƙasa ta yi irin wannan abun, wato tana so ta shiga yaƙi ne gadan-gadan. Yanzu dai mutane hankalinsu ya tashi, ana nan ana ta bincike China ina za ta kai waɗannan kayan. A nan take kuma aka ga North Korea ta fara yin atisayen in makamanta, wanda tana gargaɗin su cewa ba za mu zuba ido mu kalla Ku farmaki ƙasar Iran ita kaɗai, ko kuma ku farmaki ƙasar Rasha ita kaɗai, saboda mun san cewa idan kun gama da waɗannan mutanen, gare mu za ku dawo. Shi yasa nake gaya muku cewa wannan yaƙi na duniya na uku, kamar yadda wani analyst American ya gayyata, ya ce ko yanzu ana cikin shi. Yaƙi na duniya na uku, ya ce ko yanzu ana cikin shi, amma ba a fara kawai ne farmakar juna ba, amma ko yanzu politiquement ana ciki. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa mutanen da suke yi yaƙi saboda gaskiya, Allah ya ba su cikin wannan yaƙi. Waɗanda suke yi biske ga ƙarya, Allah ya tarwatsa su. Ku ga mu da ra'ayin kuma section. Allah ya sa mu dace.